Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau shine zama na 14 a cikin tafsirin Alƙur'ani mai girma da muka saba gabatarwa a kowane yammaci na wannan watan mai albarka kuma wata mai daraja. Tafsirin da muke gabatarwa a masallacin da ke unguwar Kokorod a cikin babban birnin Sokoto, da fatar Allah Maɗaukakin sarki ya sa albarka da alkhairi a cikin karatunmu. Jiya muna bayani ne a aya ta 30 zuwa aya ta 31 a Suratul Baqara, inda muke bayanin yadda Allah Maɗaukakin sarki ya halicci Annabi Adam alaihi salatu wassalam, sa'an nan ya halicci dukkanin halittu, ya bijiro da su zuwa ga Annabi Adam alaihi salatu wassalam da kuma mala'iku. Ya nemi mala'iku su ba da labari ga sunayen waɗannan abubuwan, in dai sun kasance masu gaskiya ga abin da suke tunani na cewa Allah Maɗaukakin sarki ya wadatu da halittar su kada ya halicci ɗan Adam. Malamai sun yi zantuttuka daban-daban cewa da me da ne Allah Maɗaukakin sarki ya halitta ya bijiro ma mala'iku ya neme su da su ba shi sunansu. Wasu malamai sun ce kayayyaki ne na aikin gida, inda wasu kuma suka ce kayayyaki ne na rubuce-rubuce da karatu, wasu malamai suka ce wannan da wancan. Abin da ya tabbatu a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Imamul Muhaddisina wato Imamul Bukhari ya zo da hadisi a littafin shi na sahih, hadisi na 2736. Imamu Muslim shi ma ya zo da shi a littafin shi na sahih, hadisi na 193. Sa'annan Imamun Nasa'i ya zo da shi a littafin shi na Sunan Al-Kubra, hadisi na 10,984, da hadisi na 11,243, da hadisi na 11,433. Bugu da ƙari, Ibn Hibban ya zo da hadisi a littafin shi na sahih, hadisi na 6,494. Abu Ya'la a hadisi na 2010, da dai sauran malamai waɗanda suka ruwaito hadisin. Daga Anas bin Malik, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Anas ya ce Annabi sallallahu Alaihi wasallam ya ce, muminai za su taru a yinin kiyama. A lokacin dukkanin nau'i na wahala da nau'i na kasawa da gajiya sun tabbata ga ‘yan Adam. Ana cikin tsanani, to sai muminai su haɗu su yi shawara a tsakaninsu, ya Allah Maɗaukakin sarki, ka sa mu cikin waɗanda za su zamo cikin inuwa Alƙur'ani a wannan lokacin. Za su yi shawara su ce ina ma a ce dai mun nemi ceto zuwa ga Ubangijinmu, domin ku akwai mutane masu kusanci zuwa ga Allah, mu neme su su roƙar muna Allah Maɗaukakin sarki ya sauwaƙa muna wannan halin da muka samu kanmu a ciki. Sai fa nan take a ɗunguma a iske Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Gabaki ɗaya muminai za su ce, ya Adam, anta abul bashar, kai fa ne uba ga mutane. A wata ruwayar anta abun nas, kai ne uba ga mutane. Kai ne fa uban mutane, Allah Maɗaukakin sarki ya halicce ka, sa'an nan ya sanya mala'iku ga baki ɗaya su yi sujuda gare ka, ya sanar da kai kuma sunayen komai da komai, wa allamaka asma'a kulli shay'in. Kun ga a hadisi asma'a kulli shay'in ya zo ko?
Allah Maɗaukakin sarki ya sanar da Annabi Adam sunayen komai da komai. A ƙarƙashin wannan ne ɓangaren malamai suka ce, babu shakka dukkanin wani abu da ake ambato da wani suna, to an bijiro da shi a wannan lokacin. Sai ka ɗauka ga jama'ar mala'iku nan ba iyaka, Allah ya halicce su da sura daban-daban, sa'an nan ga halittu nan waɗanda aka bijiro da su, Allah Maɗaukakin sarki ya halicce su jinsi daban-daban, sa'an nan kuma ga Annabi Adam a ɗayan gefen. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya yi kira ga mala'iku ya ce, "An bi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin." Ku bani labari game da sunayen waɗancan abubuwan in kuntum sadiqina, in dai kun kasance masu gaskiya. In abin da kuke faɗi ya tabbatu na cewa bai cancanta in halicci Adam in aje shi a doron ƙasa ba, to ku bani labari game da sunan Adam ɗin, ku bani labari game da sunan abubuwan da aka bijiro da sunan. Mala'iku ga baki ɗaya, wancan ya dubi wancan, wannan ya dubi wannan, babu wanda ya san sunayen waɗannan abubuwan saboda Allah Maɗaukakin sarki bai sanar da su ba. Sabili fa da haka mala'iku ga baki ɗaya suka mayar da ilimi zuwa ga Allah, qalu subhanaka la ilma lana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
Lokacin da mala'iku suka dubi dukkanin halittun da aka bijiro musu da su, ba su iya gane sunayensu ba. Kalu, sai suka ce, subhanaka, tsarki ya tabbatar maka ya Allah, babu wanda yake iya jayayya da kai ya Allah, babu wanda yake sanin abin da ka sani ya Allah, babu wanda yake iya siffantuwa da siffofinka ya Allah. Kai ne masanin jiya, kuma kai ne masanin yau, kuma kai ne masanin gobe. Babu wani abu wanda ya faku gare ka kamar yadda yake babu wani abu da yake tserewa gare ka. Mala'iku suka ce, la ilma lana, ya Allah, babu ilimi gare mu, illa ma 'allamtana, sai fa abin da ka sanar da mu. La haula wala quwwata illa billah. Faraddu ilma ila Allah, sai suka mayar da ilimi zuwa ga Allah. Sun tabbatar da cewa akwai abin da kenan ba su sani ba. Wanda ɗaya daga cikin mashahuran malaman tafsir yake cewa wannan ayar hujja ce akan cewa mala'iku ba su san gaibi ba. Domin daga cikin ɓangaren mutane akwai waɗanda suke ɗaukar mala'iku a matsayin halittu waɗanda suka san gaibi. To babu wanda ya san gaibi face Allah. Domin ko sun ce la ilma lana illa ma 'allamtana. Babu ilimi gare mu face abin da ka sanar da mu. Innaka antal alimul hakim. Kuma ya kai Allah, kai ne mai ilimi kuma mai hikima a cikin dukkanin ayyukanka. Babu wani abu da Allah Maɗaukakin sarki zai halitta face akwai hikimar halittar shi. Shine wani mai tambaya yayi tambaya. Tunda an ce komai da Allah ya halitta akwai hikima a cikin shi, to menene hikimar halittar alade? Wani yake tambaya game da wannan. Amsa ita ce domin kafirai su ci naman na alade su je kiyama a yi musu azaba. Kun ga sai alƙawalin Allah ya tabbatu cewa cikin ‘ya'yan Adam babu shakka za a samu waɗanda za su saba ma Allah. To mala'iku sun mayar da ilimi ga baki ɗaya zuwa ga Allah, sun tabbatar da cewa ba su san komai ba, kuma sun tabbatar da cewa Allah Maɗaukakin sarki Yana iya tayar da wata halitta wadda ya halitta bayan ya halicce su da tsawon lokaci, sa'an nan ya baiwa wannan halittar wata baiwa wadda bai ba su ba, musamman ma babbar baiwa irin ta ilimi, wadda babu wani fifiko wanda yake tsakanin ɗan adam da sauran dabbobi wanda ya wuce ilimi. Domin ko sauran dabbobin ma ba su saba ma Allah ko? Shi ko ɗan adam dare da rana mai saba ma Allah ne. Ashe kun ga in ban da wannan ilimin da ya fi su, to da babu shakka dabbobin za su fi shi, domin su ba su saba ma Allah. Don shi ne malaman musulunci suka ce babu shakka ilimi yana da matuƙar daraja, har ma ana gabatar da shi akan komai daga cikin ayyukan musulunci. Imamul Muhaddisina Abu Abdullahi, wato Imamul Bukhari, wanda yake ɗaya ne daga cikin manyan malaman hadisi da duniya bata taɓa ɗaukar irinsu ba. Bugu da ƙari kuma malami ne mai zurfin fahimtar addini, wanda da yawan lokaci yakan ƙulla babi, ya zo da hadisi a ƙarƙashin babin, wanda malamai za su shiga su fita, su zauna su tattauna su yi bincike, amma ba su iya gane dalilin da ya sa hadisi a ƙarƙashin babin ba, saboda ilimi ne mai zurfi ya yi amfani da shi, wanda sai faɗaiɗaikun mutane da Allah Maɗaukakin sarki ya yi mabaiwa su kaɗai suke iya gane hakan. To Imamul Bukhari ya ƙulla taken babi, babul ilmi qabla al-qawli wal amal. Babi wanda yake bayani akan gabatar da ilimi gabanin dukkanin wani zance da za a yi a cikin addini. Haka ma gabanin dukkanin wani aiki da za a aikata a cikin addini. Domin ku Allah Maɗaukakin sarki bai son aiki a cikin jahilci. Kuma babu wani abu na shari'ar Allah face an gina wannan abin a bisa ilimi. Domin ma ka san tauhidi, ko kuma in ce maka tauhidi, matakin farko gabanin kai wani aiki ko kai wani furuci na tauhidi, ai sai ka san abin da ake kira tauhidin ko? Wanda bai san Allah ba, ba zai iya kaɗaita Allah ba. Wanda bai san Allah ba, ba zai iya bauta ma Allah ba. Don haka ilimi shine jagaba ga kowane irin aiki da kuma kowane irin zance a cikin musulunci. Wallahi babu addini wanda ya girmama ilimi a doron ƙasa kamar addinin musulunci. Don shi ne a wannan gurin, abu na farko da Allah Maɗaukakin sarki ya fara gwada ma mala'iku na falalar da ya zuba a cikin ‘ya'yan Adam, wato mutane, shi ne ilimi. Wa'allama Adam al'asma a kullaha. Daga halittar annabi Adam sai aka sanar da shi abin da mala'iku ba su sani ba. Su yawan bauta suke yi, wa nahanu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. Shi kuma wa'allama Adam al'asma a kullaha. Sai aka nuna musu fifikon da ke tsakanin aiki da kuma ilimi. Ilimi yana sama ga aiki a kowane irin al'amari, la haula wala quwwata illa billah. Al-Hafiz Abubakar Al-Bazzar ya zo da hadisi a cikin Musnad nashi, hadisi na 2969. Imamu Tabarani a littafin shi na Mu'jamul Awsat, a ainihin juz'i na 4, shafi na 197. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ilimi ya fi daraja kuma ya fi ɗaukaka a gurin Allah bisa ga aiki. Allah Maɗaukakin sarki ya fi son ilimi bisa ga aiki. Duk da yake ilimi bai tabbatuwa sai da aiki, shi kuma aiki rusasshe ne in ba ilimi.
Amma ilimi ko da ba aiki ilimi ne, sai dai bai kammaluwa sai da aikin. To shi kuma aiki ba ilimi ba aiki ba ne, rusasshe ne, ba shi kuma Allah Maɗaukakin sarki bai da buƙatar shi. Wannan shi ya nuna abu na farko da ɗan adam zai riƙo ya samu daraja da ɗaukaka da girma a gurin Allah shine ilimi. Domin ko da shi ne aka nuna ma mala'iku bambanci tsakaninsu da Annabi Adam alaihi salatu wassalam. To musamman ma mutumin da ya wayi gari a cikin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda yake farkon fari an nuna Annabi Adam na da daraja ta ilimi. To su kuma mutane na al'ummar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai aka nuna musu al'umma ce wadda babu abin da ke da kima da daraja a cikinta tamkar ilimi. Al'umma ce wadda Allah Maɗaukakin sarki zai yi mabuɗi mai girma na ilimi. Har awayi gari ana da ulum waɗanda a duniya ba a taɓa samun irinsu ba. Ka duba a al'ummar Annabi Nuhu, babu jirgin sama. A al'ummar Annabi Ibrahim, babu jirgin ƙasa. A al'ummar Annabi Musa alaihi salatu wassalam babu mota. Haka ma a al'ummar Annabi Isa alaihi salatu wassalam ba kwamfuta. To sai ga su dukkaninsu Allah Maɗaukakin sarki ya game su ya baiwa al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Domin a nuna maka al'umma ce wadda ta fi saura al'ummomi saboda ilimin da take da shi. ‘Yan Adam sun fi mala'iku saboda ilimi, su kuma al'ummar Annabi sun fi saura al'ummomi saboda ilimi. La haula wala quwwata illa billah. Farkon wahayin da aka fara wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Ummul Mu'minina Aisha take ba mu labari, awwalu ma budi'a bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min alwahyi ar-ru'ya salihah fi an-nawmi. Farkon wahayin da aka fara wa Annabi mafalki ne mai kyau wanda yake gani a cikin baccin shi, wanda ɓangaren malamai suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki watanni 6 yana ganin waɗannan mafarkayyan masu kyau a cikin baccin shi. Sa'an nan fa aka fara yi mishi wancan wahayin da mala'ika Jibrilu ya same shi a bakin kogon Hira. Wanda wannan wata 6, idan muka auna shi da shekaru 23 da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi yana karɓar wahayi, za mu tarar da cewa kowace shekara tana ƙunshe da wata 6 har sau biyu ko? Don haka shekaru 23 suna ƙunshe da watanni 6 har sau 46 kenan. Kowace shekara tana ƙunshe da biyu. Shekaru 23 suna ƙunshe da watanni 6 har gida 46 kenan. To sai ga wani hadisi ya zo ya ce mafarki mai kyau juzu'i ne ɗaya daga cikin juzu'i 46 na manzanci, na annabci, wanda malaman suka fassara da cewa babu shakka ba yana nufin idan kai mafarki mai kyau guda 46 ka zamo annabi ba, tunda an ce mafarki mai kyau yanki ne ɗaya daga cikin yanki 46 na ainihin annabci. To ba ana nufin idan kai mafarki har sau 46 ka tara kai ka zama annabi ba. A'a, Annabi ya ɗauki wata 6 yana ganin mafarki mai kyau, sa'an nan ya ɗauki shekara 23 yana samun wahayi daga mala'ika Jibril.
Wanda idan aka kwatanta watannin nan shida za su kasance 1 bisa 46 na shekarun nan 23 da yayi yana karɓan manzanci, yana karɓan wahayi. Da fatar an fahimci wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ganin mafarki mai kyau, sai aka ƙawata mishi kaɗaituwa, summa hubbiba ilaihi alkhala, aka soyan mishi da kaɗaituwa, fakana ya khalu bi gari hira'in, sai ya zamo yana kaɗaituwa a wani kogo da ake kira kogon Hira, wanda yake can bayan garin Makka. Idan ya zo wannan kogon zai zauna ya yi ibadodi na wasu kwanaki ƙididdigaggu gabanin guzurin shi ya yanke, ya sake dawowa gida ya ɗibi wani guzuri ya koma can. Yana a kogon Hira yana ta irin wannan ibadar, hatta ja'ahul haqqu, har sai da gaskiya ta zo mishi. Mala'ika Jibril ya zo mishi, ya shaƙi annabi. Annabi ya ce hatta balaga minnil jahadu. Ka dibi ko da mutum ne ya samu wuyan rigarka ya riƙe ya shaƙe sosai, ya za ka ji? To balle mala'ika ko mala'ika ko mala'ika Jibril. Alama mai nuna cewa ilimi fa akwai wuya garin nema ko? Ya shaƙe shi sai da wahala ta kai makura gare shi. Annabi ya ce sun arsalani, sa'an nan ya sake ni. Faƙala ikra, ya ce ka yi karatu. Kultu ma ana bi kari, ai ni ban iya karatu ba. Ya ce ya sake riƙe ni sau a karo na biyu. Fa akhazani fa gattani hatta balaga minni aljahad. Ya riƙe ni fa ya matse ni ya shaƙe sai da wahala ta kai makura gare ni. Thumma arsalani, sa'an nan ya sake ni. Fa qala ikra, qultu ma ana biqari. Ya sake kuma ya riƙe annabi, ya shaƙe annabi har sai da wahala ta kai makura ga annabi a karo na uku. Sa'annan sai ya saki annabi. Fa qala iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram allazi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Waɗannan ayoyin guda biyar na farkon suratul Alaq su ne aka saukar wa annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin wahayi na farkon annabcin shi. Wanda ayoyin sun fara ne da cewa a yi karatu. Kenan babin wannan al'ummar an buɗe shi ne da karatu. Wanda ke son ya fito a zoza da shi to ya buɗe littafi ya karanta. Wanda ko ke son a mayar da shi bayan baya a cikin wannan al'ummar to ya watsar da karatu. Domin ko al'umma ce wadda tun asalin gininta an gina ta ne a bisa ilimi. Al'umma ce wadda Allah ya fifita da sauran al'ummomi ta ɓangarorin ilimi daban-daban, kama daga ilimin addini. Sai ka kalli babu wata al'umma face littafinta wanda aka bata, da lokaci ya tsala tafiya ta yi tafiya littafi an gurɓata shi. Fama tafiyar wannan al'ummar ta annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya ɗauki alƙawali cewa zai kare wannan littafin na Alƙur'ani. Barna ba za ta shigo shi ta gaban shi ba, bugu da ƙari kuma barna ba za ta shigo shi ta bayan shi ba. Littafi ne da aka tsare. Babu littafin da ‘yan adam ke yawan karatu a kowane yini kamar Alƙur'ani, ko babu littafin da aka fi yawan har da cewa kamar Alƙur'ani, kuma babu littafin da ake da kwafi-kwafi ne kamar Alƙur'ani. Babu littafin da idan kai kuskuren harafi ɗaya a cikin shi kai tsaye ana gane ka kamar Alƙur'ani. Don haka Alƙur'ani sai ya kasance ilimi gagara koyo wanda ba a iya canza shi. Bugu da ƙari a cikin ilimin Alƙur'ani Akwai abin da za ka ɗiba na ibadodi, akwai abin da za ka ɗiba na al'amuran mu'amalat na duniya, bugu da ƙari kuma akwai kimiyya wadda za ka iya ɗiba. Akwai kimiyyar da aka gani aka gano a jiya, akwai wadda aka gano yau, wadda ma za a gano gobe, idan aka gano ta aka waiwaye Alƙur'ani kuma sai a same ta a ciki. Babu wani ilimi mai amfani face sai ka same shi a cikin Alƙur'ani. La haula wala quwwata illa billah. Kuma idan ka dubi zaratan mazaizan da musulunci ya tara, malamai tun daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam a gangaro zuwa ga waɗanda suka biyo bayansu, har zuwa ga wannan sa'ar da nake magana, babu wata al'umma da ta iya samun irin waɗannan malaman. Sai ka duba, bancin sun haddace Alƙur'ani, sun dawwane shi, suka dawo kuma sunna suka haddace ta, suka dawwane ta a cikin littattafansu daban-daban. Sai ka samu littafi ɗaya yana ƙunshe da hadisi 20,000. Littafi ɗaya yana ɗauke da hadisi 15,000, wani 10,000, wani 5,000, da isnadai daban-daban. Rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam gabaki ɗayanta an karance ta, an ruwaice, an rubuce a cikin littattafai kuma an haddace. Sa'an nan an sanya ta a cikin aiki. Ka kalli zaratan musulunci irin su Imamu Ahmad bin Hanbal. Malaman da idan suna tafiya a cikin kasuwa rufe kunnuwansu suke yi, domin kada su haddace cinikin da suka ji ana yi a cikin kasuwa. Allah ya ƙera ƙwaƙwalwansu domin hadda kawai. Dan shi ne Imamu Ahmad bin Hanbal, Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, malami ne wanda ya haddace hadisi Annabi ɗai bayan ɗai, sanadan wa matanan, hadisi miliyan 1. Imamul Bukhari ya ce lokacin da yake ƙoƙarin rubuta littafin shi na Sahih, bancin malamin shi Ishaq bin Ibrahim Arrahuwaihi ya ba shi shawara cewa ya wallafa littafi wanda yake ƙunshe da hadisai ingantacci tatacci kurum, ba tare da ya surka da hadisin da bai inganta ba. Sai ya tashi ya fara aikin rubuta littafin shi na Sahihul Bukhari. To a lokacin sai da ya haddace hadisi 300,000, kai tsaye ya tace 200,000 ba ingantacci ba ne, 100,000 ne ingantacci. A cikin 100,000 ma sai ya tace 7,000 da ‘yan kai, waɗanda ko cikin ingantaccen su ne of best quality. Sa'an nan ya rubuta littafin shi na Sahihul Bukhari da shi. Ga malamai nan daban-daban waɗanda suka yi lokuta daban-daban, waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce su ne domin kurum su yi ma addinin shi aiki. Na saba ba da tarihin su a nan, abin da babu buƙatar a tsawaita a kan shi, kuma babu buƙatar a yawaita maimaitawa a kan shi. Wanda yake so sai ya nemi karance-karance daban-daban da muka yi a baya, zai ji tarihin da yawa daga cikin waɗannan malaman da kuma yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙarfafa su, ya azurta su da ilimi, wanda babu shakka mu a wannan lokacin sai dai kawai mu ɗaga hannu mu roƙi Allah Maɗaukakin Sarki dai ya gafarta muna. Amma babu wani ɓangare na ilimi face muna da rauni a cikin ɓangaren. Al'amura na addini daban-daban ga su nan waɗanda ba mu sani ba. Yawa-yawan mu ba su zuwa makaranta balle su san abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya wajabta, balle su iya bambanta abin da Allah ya halatta da kuma abin da Allah ya haramta. ‘Yan kasuwa na a cikin kasuwa suna ta ciniki daban-daban, Ba tare da sun san hukuncin Allah ba. Bugu da ƙari, ɗalibai suna makarantun nan su na boko, su ma ba su san hukuncin Allah ba. Ga yara nan mata waɗanda duk da suturar musulunci ba su iya sawa ba, wanda babu shakka wannan rauni ne na bayyane, rauni na addinin musulunci. Wallahi ba haka magabatanmu suka yi ba. Yanzu lokaci ne wanda za ka tarar da cewa ilimin na addini ba mu ɗauke shi da daraja kamar yadda na magabatanmu suka ɗauke shi da daraja ba. Domin ko da yawa daga cikinmu, babbar himmarsu ita ce kuɗi, wanda ya fika kuɗi ya fika daraja. Ta haka ne liman zai kira ka, ya ce ka zo masallaci, zai faɗa maka wani hadisi, ko zai karanta maka wata aya cikin Alƙur'ani. Sa'annan ga wani alhaji can mai kuɗi sosai, shi kuma sai ya aika a kira ka, ya ce shi ma yana neman ka, akwai wasu ‘yan kuɗi da ya aje maka. Ya ga kuɗin ba wanda ya cancanci su face kai. Wallahi ƙalla ne daga cikin mutane ke fara zuwa masallacin nan. Ko kuma ka ɗauki misali na biyu. A lokacin da ake sallah asuba, ake kiran sallah, mutane idan ka zo masallaci za ka gan su ƙwarori. Unguwar da kasa akwai mutum 100, sai ka tarar da mutum 12 ko 11 a cikin masallaci. Da a ce kuɗi ne ake rabo, wani babban mai mulki ya ce yau a haɗu gidan shi, kowa bancin ya gama sahur za a ba da naira 500,000 biyar. Wallahi wani tun wada haka yana can, ba zai bari ma a sha ruwa ba, tun daidai wannan lokacin zai isa a wannan gidan, yana jiran lokacin yayi, kuma su ne sahun gaba. Wanda lokacin da ake hayya alal sala, hayya alal fala, hamma yake yi ya ƙara ya gyara kwance shi. La haula wala quwwata illa billah. A lokacin da zaratan mazaizan musulunci suna nan tsaye suna ta nafilfili, suna kwaikwayo da ubangidansu, babban malaminsu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi da ke miƙewa yana sallah har sai ƙafafuwan shi sun tsatsage saboda tsayin da yake yi na sallah. Ana ya Rasulallahi kuma ai ka kwanta kai bacci ka huta, kana ta sallah ƙafafuwa sun tsatsage, kuma ga ka kana kuka kana sallah haka. Allah ya gafarta maka duk laifin da kai, in ma za ka yi laifin nan gaba kuma Allah ya ce ya yafe maka, ai ka kwanta ka huta ya Rasulallah. Shi ko annabi sai ya ce musu, afala akuna abdan shakura? E, ba zan kasance bawa mai gode ma Allah ba? To ashe inda ba a ce an gafarta mishi zunuban nashi ba, da wace irin sallah kuma zai yi? Na san da ni da kai da shi idan aka ce an gafarta muna, ya subhanallah, wallahi abin ba zai yi kyau ba. Domin ko sallah sai dai wadda ta cin muna a cikin jama'a, in dai an gafarta muna. Amma shi banda sallolin shi na farilla, na nafila ma ga sunan bai wasa da su. Amma mu al'ummar yau ba mu yi aiki da abin da magabatanmu suka yi aiki da shi ba, ba mu yi aiki da abin da muka karanta a cikin littattafai ba, wanda babu shakka wannan shine dalilin raunin da muka samu a wannan lokacin. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya bar mu da iyawarmu muna ɗanɗanar kuɗa a cikin duniya. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, musulmi su ne mafi darajar mutane a ko'ina. To amma a yau da muke rayuwa, su wane ne mafi ƙasƙancin mutane? Za ka tarar da musulmi ne. A ko'ina ka ji an faɗi wani mummunan abu, to da musulmi ake. Su.
Su ake zagi, su ake aibantawa, kafafen yaɗa labarai kullum cikin tallan sharrin musulmi ake ko? Da wani kafuri zai yi wani sharri, ɓoyewa ake yi, saboda musulmin ba su da daraja. To mun saki ilimin na addininmu, shi kuma sai Allah Maɗaukakin sarki ya damƙe ilimi na duniyar. Mai ta wahala, mai ta wahala, ba mu san komai ba. Da yawa zai ƙara digiri ma abin da ya karanta ɗin idan ka ce ya maka bayanin shafi ɗaya kan kos ɗin da ya karanta ba zai iya ba. Wani idan ka ce ya rubuta turanci na waraka ɗaya matsayin shi na graduate wanda ya gama digiri, ba mamaki ma English turancin ya karanta, ka ce ya rubuta maka waraka ɗaya ta turancin, wallahi ba zai iya ba. Da yawa akwai su waɗanda na san su kuma kun san su. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya game biyu ɗin muka taɓe ga baki ɗaya, ba mu ga ilimin na duniya kuma ba mu ga ilimin na addininmu. Bugu da ƙari, ba mu ga jin daɗin na duniya, kuma idan ba mu gyara ba fa kada mu yi zaton mu ji daɗi lahira. Domin ko in kuka ji aikin da magabatanmu suka aikata daga cikin ayyukan kirki, kuma wasunsu suka mutu hawaye na zubo musu ga ido suna ganin ba su aikata ma Allah komai ba. To idan fa za mu kwatanta da su ‘yan uwa musulmi, abin nan akwai matsala. Wallahi ba mu yi aiki da abin da ke cikin Ƙur'ani ba. Babu wani guri cikin al'umma inda za ka iske Ƙur'ani ne ke tafiya tsantsashi. Kasuwanmu wallahi ba da Ƙur'ani ake aiki ba. Makarantun nan mu rayuwarmu ba ta Ƙur'ani ba ce. Ofisoshinmu ba aiki muke yi da Ƙur'ani ba. A cikin gidajenmu ba aiki muke da Ƙur'ani ba. A rayuwarmu ma ɗaiɗaikunmu, ka cire kowanne ɗaya daga cikinmu ka karanci rayuwar shi, ba Ƙur'ani yake bi ba. To ga masu bin Ƙur'ani can, waɗanda Ƙur'ani kullum faɗi yake ce radiyallahu anhum, radiyallahu anhum, amma kullum ƙara yawan aikin suke suna ganin kamar ba su yi ba. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Don haka ‘yan uwa musulmi, mu tashi mu koma makaranta, abin da muka karanta a makarantar ko mu sanya shi cikin aiki. Babu shakka babu wanda yake shiga aljanna fa face wanda ya bi Allah. Wanda duk bai bi Allah ba, kada ya yi zaton cewa yana da wata gata a gurin Allah, ya kwanta ya yi bacci, sahabban annabi su fita su yi yaƙi, su bar garuruwa su je garin karantar da ilimi. Manyan malamai na musulunci wasu su ɗauko littattafai a kan hanya su mutu, wasu malamai daga cikinsu ma su je namun dawa su tare su a cikin daji su halaka su, wasu malamai ‘yan fashi, wasu malamai miyagun sarakuna su kashe. Tsayuwa suke cikin dare, ba bacci suke yi ba. Lokacinsu na yini kuma karance-karance ne ga sunan, a lokacin da littafi ma na musulunci ya samu ke gare shi. Akwai malamin da sai ya je kasuwa ya yi aikin fiɗa, sa'annan ya samu fata. Wannan fata ya shanya ta ta bushe, idan ta bushe sa'an nan ya ɗauko alƙalami ya yi rubutu saman fatar. Idan ba haka ba ko bai da yanda zai yi ya yi karatu. Kai ko ₦500 za ka fitar ka bayar a baka kwafi na Ƙur'ani. Amma ka aje Ƙur'anin wani, ina mai tabbatar muku tun bara ga Ramadana bai koma ɗauko Ƙur'ani ya buɗa ya karanta sura ɗaya ko biyu ba har zuwa bana. Wallahi wani ko Fatiha bai iya ba. Ga a lokaci wanda ilimi yake da sauƙin nema, amma kuma babu himma, saboda addinin ba mu ɗauke shi bakin komai ba. Muna hangen jin daɗin duniya gabanmu, muna hangen ƙiyama nesa gare mu, alhalin kasancewar akasi shine gaskiya. Ƙiyamar ita ce tare da mu, jin daɗin duniyan shine nesa gare mu.
Domin ko ni har yau ban ga mutum ɗaya da ya ce me yana jin daɗin duniya ba. Wallahi idan wani sarki ne mai sarauta, ka je ka zauna ka neme shi bayani, zai faɗa maka ƙalubalen da ke gaban shi. Idan wani mai wani muƙami ne ko wani attajiri ɗan kasuwa, ka je ka bincike shi, zai baka labarin ƙalubalen da ke gaban shi. In wani mai ilimi ne ma, je ya baka labari. Har yau ban samu wani wanda ya ce duniya daɗi gare ta ba kuma shi yana jin daɗin. To amma kuma ƙiyamar nan kullum zuwan ta ake ko? Ashe ko babu shakka kiyama ce kusa gare mu, jin daɗin duniya ne nesa. Amma da yawa daga cikinmu ba mu gane ba. La haula wala quwwata illa billah. Malamai suka ce daga cikin fiqhun da muke iya samu a cikin wannan ayar, akwai wata ɗabi'a daga cikin ɗabi'o'in manyan malamai. Ɗabi'ar kuma ita ce faɗin gaskiya a kowane yanayi. Malaman musulunci malamai ne da aka sani, ba su jin nauyi kuma ba su jin kunyar faɗin kowace irin gaskiya, ta yadda duk yanda suka girma a fagen ilimi, ka tambayi su abin da ba su sani ba sai su faɗi su ce ba su sani ba. Wallahi sauran addinai ba su samu haka ba. Idan mutum bai sani ba aka tambaye shi sai ya dibi ni da awwa ne, ɗan gidan wane, mai certificate kaza, a ce kuma wai an tambaye ni tambaya mai nau'i kaza ban sani ba, ai ba zai yi ba. Sai mutum ya komo yana ba da fatawa da karan kanshi ba tare da karantar wadda ke littafin Allah ba, ba kuma tare da karantar wadda ke cikin sunnar annabi ba. Daga ƙarshe sai ya ɓace ya kuma ɓatar da wasu jama'a. Wanda malaman musulunci an san su da matuƙar tsoron Allah, ba za su yadda su faɗi magana su jingina ta ga Allah ba face suna da cikakken ilimi a kanta. Yana a muƙaddama ta littafin Sunan Ibn Majah, Abdullahi bin Mas'ud sahabi ne daga cikin sahabban Annabi, babba ne daga cikin mutanen da ake girmamawa, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man sarrahu an yaqra alqur'ana rataban kama anzalahu Allah falyaqra'hu ala qira'ati Ibn Ummi Abd. Wanda ke son ya karanta Qur'ani ɗanyen shi kamar yadda Allah ya saukar da shi, to ya karanta shi karatu irin na Abdullahi bin Mas'ud. A wani hadisin ya ce na bar ma duniya mutum huɗu su sanar da su Qur'ani. Khuzul Qur'ana min arba'in. Na farko ya ce min Ibn Mas'udin wa Ubayyin wa Mu'adhin wa Salim maula Abi Huzaifa. Kun ga dan Mas'ud yana ciki ko? Kuma annabi ya ce ƙafafuwan Abdullahi bin Mas'ud sun fi dutsen Uhud nauyi a cikin ma'auni yawmal kiyama. To amma tare da haka aka tambayi Abdullahi bin Mas'ud sai ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Nan take hankalin shi ya tashi, idanuwan shi suka yi jajir, hawaye suka cika idon shi, domin ku ya ce ƙala Rasulullahi, yana tsoron ya manta da wani abu ɗai ko da ƙalilan ne cikin abin da annabi ya faɗi bai faɗe shi ba, ko kuma ya canza kalmar da annabi ya faɗi ya faɗi wata kalma mai ma'anarta. Nan take sai ga kwarin idon shi ga baki ɗaya ya cika da hawaye, idanun shi sun yi jajir, jiyojin goshin shi sun tashi, hankalin shi ya tashi. Yace to haka manzon Allah ya ce, ko kuma dai kamar haka na ya faɗi. In ma dai bai zama lafazi da lafazi daidai ba, ma'ana dai yana fatar ya kasance ta zama daidai.
Dubi yanda suke taka tsantsan wajen faɗin magana wadda ta shafi addini. Ba kowace irin magana suke ɗauka su yaɗa ba. Dole sai sun san ingancin magana. Bugu da ƙari, idan ka dibi yanayin fatawarsu, sai ka ga cewa fatawar sun yi gado ne daga shugaban dukkanin bayan Allah ga baki ɗaya, wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ibn Hibban ya zo da hadisi a littafin shi na sahih, hadisi mai lamba 1599. Al-Hakim Abu Abdullahi Naisaburi ya zo da shi a littafin shi na Al-Mustadrak ala Sahihaini, hadisi na 303 da hadisi na 304 da hadisi na 306, bugu da ƙari da hadisi na 2148 da hadisi na 2149. Hadisin kuma yana a littafin Sahihul Jami, hadisi na 3271. Abdullahi dan Umar, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, ya ce wani mutum ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullahi, ayyul baqa'i sharr? Yace wai wane guri ne a doron ƙasa mafi sharri? Wane bagire ne a doron ƙasa yake mafi sharri? Tambayar da mutumin ya yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan. Annabi na cikin jama'a. Dukkanin wani annabi da Allah ya aiko, Annabi ya fi shi. Dukkanin wani mala'iki da Allah ya halitta, Annabi ya fi shi. Dukkanin wata halitta da Allah ya halitta, Annabi ya fi ta. To kuma gashi ai mishi tambaya tsakiyar al'umma. Bai san amsa wannan tambayar ba. Shin zai yi yaji ya karɓa tambayar ba tare da ilimi ba? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la adari, ya ce wallahi ban sani ba. Ya ce sai dai hatta as'ala Jibril, ka dakata har sai dai in na tambayi Jibrilu, idan ya faɗa mini amsa sai in faɗa maka. Idan ana ma Annabi tambaya bai sani ba ya ce bai sani ba, shin daga cikin ‘yan adam wane ne zai kasance abin kunya gare shi a yi mishi tambaya ya ce bai sani ba? Duk fa yadda ka san musulunci, duk yanda ka karantu, ba za ka ce ka karantu kamar Annabi Muhammad ba, domin ko baka karɓi addini daga bakin mala'ika Jibrilu ba, ba a je da kai saman sama ta bakwai ba, ba a je da kai saman sama ta bakwai ba. Annabi fa yayi magana da Allah ba tare da tafinta ba. Kai ko duk yanda kai bugun gaban ilimi ba za ka iya ce yau Allah ya faɗa mini magana ba tare da tafinta ba. La haula wala quwwata illa billah. Mala'ika Jibrilu shine shugaban mala'iku baki ɗaya. Da ya zo ma Annabi sallallahu alaihi wa sallam, sai Annabi ya ce ya mala'ika Jibril, wani daga cikin mutane fa ya yi mini tambaya. Ya ce wani bagire ne mafi sharrin bagire a doron ƙasa? Na ce ban sani ba, amma kuma na ce sai na tambaye ka. Shi ma mala'ika Jibrilu ya lalaba cikin nashi ilimin ya ce la'adari, ni ma fa ban san wannan tambayar ba, ni ma ban san amsar wannan tambayar ba. Ya ce amma kuma ka bari sai na tambayi mala'ika Mika'il. Mala'ika Jibrilu shugaba ne ga mala'ika Mika'il, amma kuma bai ji kunya ya tambaye shi ba. Da ya tambaye shi sai ya ce to amsa ita ce mafi sharrin wuri shine kasuwa, mafi alkhairin wuri kuma shine masallaci. Sa'annan mala'ika Mika'il da ya faɗa wa mala'ika Jibril, mala'ika Jibril ya faɗa ma Annabi. Shi kuma Annabi ya ce ina mai tambaya, ga amsar abin da ka tambaya. Ku duba Annabi Muhammad fa ane mishi tambaya bai sani ba ya ce bai sani ba.
Ya tambayi mala'ika Jibrilu, shugaban mala'iku, shi ma ya ce bai sani ba. Ashe ko babu wani mutum ɗan adam da zai iya iddi'a'in cewa ya san komai. Dole ne sai ya haɗu da abin da ya sani da abin da bai sani ba. Idan ka dubi rayuwa ta magabatanmu, za ka tarar da su ma dukkaninsu a haka suka tafi. Akwai wani babban malami daga cikin malaman musulunci wanda ake kira Alƙasim bin Ubaidillah, wanda a gefen baban shi jikan Umar ɗan Khattabi ne. Don haka idan ana gadon ilimi, babu shakka ya gado ilimi ko? A gefen uwashi kuma jikan Abubakar As-Siddiqul Akbar ne. Wata rana na tare da wani malamin musulunci da ake kira Yahya ibn Sa'id. Sai aka zo aka yi ma Alƙasim tambaya. Kaji kaji fa matsala kaza ta samu, ga yanda take, ga yadda take. Menene amsar wannan tambayar? Sai ce ban sani ba. Sai Yahya ibn Sa'id ya ce, ya kai wannan babban malami, dan babban gida, jikan manyan mutane, a ce kamar ka ai maka tambaya cikin addinin Allah ka ce baka sani ba. Yace ai ina ganin abin kunya ne mai daraja irin ka ai mishi tambaya kuma cikin addinin Allah wai ya ce bai sani ba. Sai ce, don me ka faɗi haka? Yace na faɗi haka ne saboda kasancewarka jikan Abubakar, sa'an nan kuma jikan Umar bin Khattab, ko babban malami, don haka bai kamata haka ta faru gare ka ba. Sai ce aiko dukkanin wani mutum mai hankali, wani mutum mai basira ko mai tunani, to babu abin da yake da muni gare shi face a tambaye shi abin da bai sani ba ya ce ya sani, ya yi fatawa ba tare da ilimi ba. Ya ce don haka ni ina jin shi abin bugun gaba gare ni a tambaye ni ban sani ba in ce ban sani ba. Shi ne fa wani lokaci Abdullahi ɗan Umar yake ma kan shi kirari, ai mishi tambaya ya ce bai sani ba. Sai ga mutane sun ƙuro mishi ido, sai ce madalla da Abdullahi ɗan Umar, wanda idan an tambaye shi bai sani ba sai ya ce bai sani ba, bai girman kai. Mutane suka riƙa dubin Abdullahi da Umar, babban malamin musulunci wanda ya karatu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya yi karatu ga mahaifin shi, ya yi karatu ga As-Siddiqul Akbar, a ce ai mishi tambaya irin wannan ya ce bai sani ba. Shi ka ma waƙa yake rera ma kanshi, yana jin daɗin da Allah ya yi shi a haka, in bai sani ba sai ya ce bai sani ba. La haula wala quwwata illa billah. Imamu Malik, Allah madaukakin sarki ya mishi rahama, an yi mishi tambayoyi ɗai-ɗai har tambaya 48. Cikin tambayoyin na 48, 32 ga baki ɗaya cewa yake ban sani ba. Sai aka ce babban malami kuma irinka ya Imamu Malik, a ce babban malami irinka a yi mai tambaya ɗai-ɗai har 48, ya kasa uku kashi biyu ya ce bai sani. Ya ce ai haka na gada. Dukkanin zaratan musulunci, malaman musulunci na farko a haka suka rayu kuma a haka suka ƙare. Abinda suka sani su faɗi kamar kuma yadda suka san shi, wanda ba su sani ba kuma ba za su gitta ma Allah su ce sun sani ba. La haula wala quwwata illa billah. Wannan yana daga cikin fiqhun da malamai suka ce ana tsinta a cikin wannan ayar. Domin ko mala'iku sun ce la ilma lana illa ma 'allamtana. To ko kai ma idan aka tambaye ka kada ka ba da amsa sai abin da Allah ya sanar da kai. Idan bai sanar da kai ba to kamar yadda lamari zuwa ga Allah kamar yadda mala'iku suka yi.
To a lokacin da mala'iku suka mayar da ilimi zuwa ga Allah, sai Allah maɗaukakin sarki ya kira Annabi Adam alaihi salatu wassalam, wanda an halicce shi gaban idonsu. Sai ya ce, "Ya Adam."
قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم، فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم، قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون.
To a wannan lokacin sai Allah maɗaukakin sarki ya hori Annabi Adam. Yace tun da dai duk taronsu sun kasa faɗin sunayen waɗannan abubuwan da na jera a gabansu. To ya kai Adam, anbi'hum bi asma'ihim, ba su labari game da sunayensu. Sai Annabi Adam alaihi salatu wassalam ya shiga zane sunayen waɗannan abubuwan. Ya ce, "Ai, wannan shine abu kaza, wannan shine abu kaza, wannan shine abu kaza." Sai ga mala'iku ga baki ɗaya sun kasance a matsayin ɗalibai. Annabi Adam wanda aka halitta gaban idonsu ya kasance malami. Yana faɗa musu sunayen abubuwan da ba su taɓa ji ba, sunayen abubuwan da ba su taɓa gani ba. Annabi Adam alaihi salatu wassalam ya lissafe musu sunayen dukkanin abubuwan da aka gitta. Lokacin da ya ba su labarin, sai Allah maɗaukakin sarki ya ce, "Alam aqul lakum, e ban ce muku ba, ban faɗa muku ba, inni a'lamu ghaibas samawati wal ard, cewa ni na san gaibi, abin da ya faku a cikin sammai da abin da ya faku a cikin ƙasa, ba na faɗa muku haka ba?" Dukkanin mala'iku babu wanda ya mayar da amsa. Allah madaukakin sarki ya ci gaba da cewa, "Wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun." Kuma kun san na ba ku labari cewa na san ma tubduna, abin da kuka bayyana, wa ma kuntum taktumun, da kuma abin da kuka ɓoye. Babu abin da yake ɓoye ma Allah, kuma babu abin da Allah maɗaukakin sarki ke samun wahala wajen sane shi. Ya san komai tun komai bai faru ba. Gabanin a halicce ka, ya san zai halicce ka. Zai halicce ka a gari kaza, wane ne babanka, wance ce mamarka, wane ne dan komai naka ya sani. Wallahi duk da iskan da za ka shaƙa, Allah ya san da wannan iskan. Lokacin da za ka shaƙi iskan, kuma da abin da iskan in ya shiga a cikin jikinka zai yi. Don haka babu wani abu da ya faku ga Allah, la haula.